Abdul Sahir ƙanina ne.
To.
Ya. Kuma idan yana saurara na ko yana kallo na a yanzu, ya san cewar babu wani abu da ya taɓa shiga tsakanina da shi na rashin fahimtar juna.
Yana kallon ka a TikTok.
In fact ma sai ƙauna da biyayya.
To.
To amma a wannan lokacin shugaba ne ni. Shugaban nan kuma da na zo, sai ya zamo cewa muna so mu controlling musamman social media ta 'yan fim. Ya zamo cewar muna fitar da duk irin baragurbin da ake da kuma irin a yadda ake ɓata mana suna a harkar social media. Ya za a yi mu kawar? Wannan abin da ya dame ni ne ya dame industry ɗin da yadda Eh, ya musamman yadda mata, ai idan ɗan fim ne kai, baka da wata rayuwar waje.
Rayuwarsu ta waje kenan. To.
Ai ɗan fim, idan aka ce da kai ɗan fim, shi yasa ya zamo ɗa ɗin nan. Ɗan fim kawai ɗan fim ne, duk inda ko a toilet aka ganka ɗan fim ne. Ko a Madina aka ganka za a ce ga ɗan fim.
Ɗan fim.
So kawai baka da wata private life, kawai ka yi haƙuri mu nuna wa al'umma tunda mun zama role models. So sai ya je ya yi bidiyo. Bidiyon nan sai ya zamo cewar ƙungiya ta jarumai gaba ɗaya ta Kano sai ta rubuto mun officially zuwa office ina cewar ga fa abin da ɗansu ya yi. And they call him, ya yi neglected. Aka turo min, na duba, sai na ce to ai mu kuma ba ma yin hukunci ko kuma kaza sai mun bincika, kuma sai mun yi inviting mutum. Muka yi inviting ɗinsa. Da muka yi inviting ɗinsa, aka ba shi kwanakin da zai zo domin mu ji menene da menene. Still bai showing up ba. Sai ya fare mana wani abubuwa na drama. At least yanzu a kalle ni, akwai wanda zai kalle ni kuma ya kawo min wata drama. Kamar ni a yanzu.
To ai ka ce ai sauƙi.
So ba sauƙi ba, ba sauƙi ba, kai kake ganin sauƙi, amma ni kuma a kullum ina nuna maka, na ce zan iya durƙusawa domin in samu abin da nake buƙata a gurinka, amma hakan bai nuna cewa zaka taka ni ka wuce ba.
Kawai dai kana ganin kamar rainin hankali hankali.
Of course, muka baka dama, muka ƙara kira, muka ƙara kira, okay, baka zo ba, to ana kan tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro. Wannan abin kada ma ya ɗauka cewar kaza kaza, mun baka dama baka zo ba, sai muka ce to tunda sana'a ce baka so, mun dakatar da kai for this time. We hope mu samu ka zama remorse, ka yi da na sani, at least ka zo ka yi duk abin da ya dace a yi, sai a yafe maka dan akwai yafiya with rubutaccen alkawarin cewar ba za a sake ba. Kaga an samu control. Bai wannan ba. The next thing da zai sai ya ƙara yin wani fim din, sai ya ƙara ɗauko yara, ya shiga social media da kaza, gabacin ga hukuma taho gurin hukumar. Kaga nan gurin nake ji na kawar. Idan muka zo kan mai numfashi, kowa
A shi shi yanzu ina makomar kes ɗin shi?
Shi ne a har yanzu.
Har yanzu ƙofa abu da take, idan Abdul Sahib ya ga ya rubuto abin ya wuce.
Ya rubuto? Kai respecting hukumar nan da aka ajiye dan kai.
Eh, abin da
Eh, shi ne ka ce
Da aka yi
nake nufi yanzu
idan ya idan ya zo kuma ya wuce misali ya zo
inviting ɗinka, ba wai komai ya wuce ba, at
ya zo ya miƙa wuya ya
ya miƙa wuya.
least ya, okay, ya tuba,
tuba.
Eh, ya tuba misali.
ya yi kaza, kai ka tuban masa koko?
Eh.
Wai idan ya yi haka,
A'a, misali aka ce idan ya zo,
To bashi man sai ya zo, sai in dawo nan sai ka ce ya aka yi.
a'a, me za ka yi masa in ya zo misali?
a shikenan.
Bashi mana sai ya zo.